Samu tashin-tashina a wani yankin jihar Ekiti yayin da 'yan bangar siyasa ke yawon kamfen a jihar. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. An samu tashin hankali da ruɗani a Edo, babban birnin jihar Ekiti, a ranar Lahadi da ta gabata, saboda fargabar ramuwar gayya bayan kisa da aka yi wa wani jigon jam'iyyar APC a jihar, Tope Ajayi, a ranar Asabar. Ajayi, wanda memba ne na ƙungiyar ma'aikatan sufurin kan titi ta ƙasa, an harbe shi ne har lahira a garin Itaja Ekiti lokacin da magoya bayan jam'iyyar APC da SDP suka yi arangama a wani taron kamfen a garin. A jiya ne aka shiga zaman ɗar-ɗar a Ado Ekiti bayan raɗaɗin da ake yaɗawa cewa shugabannin ACTED sun haɗa kansu domin ƙaddamar da wani martani, inji Daily Trust. Mazaunan sun ci gaba da zaman gida yayin da titunan garin suka kasance ba kowa. An tattaro cewa an tura jami'an sojojin Najeriya da 'yan sanda zuwa wasu lunguna a jihar. Da aka tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar, Sunday Ebute, ya ce mutanensa sun samu nasarar kwantar da rikicin tare da samar da kwanciyar hankali a babban birnin Edo da sanyin safiya. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labaran.